Ba wanda zai ga bidiyon nan bai ce Allah min albarka ba, kowane ne. In ka ga dama kai wa al'umma sharing, zaka samu ladan da baka taba tunani ba. Dan abin da zan ba da, zan bayan ne saboda girman Allah, saboda darajar wannan ƙasa mai tsarki da nake cikinta, albarkacin wanda yake kwance a ciki, wato Muhammadun Rasulullah. Kai wa al'umman manzan Allah sharing ɗin wannan bidiyon, wallahi duk wanda ya gani zai ma addu'a. Yana da matuƙar muhimmanci kuma ka tsaya ka ɗauka, tun da ba wani abu ba ne ba na shirka ko tsafi, abu ne mai kyau wanda duk wanda ya gani zai ɗauka ya amfana. Ana samun baƙin gawayi wanda wuta ta cinye shi, wanda an gama amfani da shi, gawayin ɗan ƙarami ake samu, sai a yi ma Annabi salati 10, sai a karanta Li'ilafi ƙafa 9, tofa ma wannan gawayin, ka sa aljihunka idan za ka fita. Idan kai haka, albarkacin Annabi da Alƙur'ani, duk inda za ka tafi a faɗin duniya Allah zai maido ka lafiya. Kuma idan kana tsoron kada wasu ma'aikata su tare ka in ka ɗauki kaya ko ka a kama ka, wallahi ba wanda zai iya kama ka, za ka dawo lafiya, albarkan manzon Allah. Idan kana cikin ƙasar Saudiya kana guje-guje da ma'aikata, ka ɗau wannan ka gwada, albarka Annabi, za ka yi ma Allah godiya. In ka ga dama kana isawa ɗinki maka shi, ka yi kamar layin saka sa aljihunka. Aljihu ake sawa ko a sa shi a wani abu a ɗaure. Eh, amma makarinsa ya faɗi, in ya faɗi ya kare. Wannan wallahi la shakka fihi, in aka yi zai yi da izinin Allah. Allah ya bar mu da Annabi. Ine mu kowa da kowa fatan alkhairi. Ina sa rai gobe Litinin za mu shigo cikin garin Maka, albarkan manzon Allah. Masoya Annabi, a sharing dan al'umma ta ƙaru.